Da title kamar haka: 'Yan bidi'an Najeriya, abun kunya ya ƙare a gare ku. 'Yan bidi'an Najeriya, abun kunya ya tabbata a gare su. 'Yan bidi'an Najeriya, ƙasƙanci ya tabbata a gare su. Wannan shine take na wannan karatu. Akwai darussa, akwai gaba-gaba kamar haka. Bayan mun yi magana akan 'yan bidi'a, sannan akwai wani sabon littafi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani daman rubutawa. Ga littafin a gabana, yawanci ina ganin 'yan uwa suna da shi. Nasa'ihu Salafi fi Tadhiri min al-Bid'i. Wannan wani guziri ne na yi ma watan Rabi'ul Awwal. Ya kamata duk wani ɗalibin majalisin nan a ce inda hali ya haddace wannan littafi. Littafi ne ɗan ƙarami, ɗan kaɗan, idan ka zauna da ka yi zuƙe shi, amma yana cike da abubuwa wanda yake kunyata 'yan bidi'a da tozarta 'yan bidi'a. Sannan ka gane wani irin mu'amala ake da ɗan bidi'a, me bambancin ɗan bidi'a mai da'awa da wanda yake zaune. Sannan da ka fahimci irin sharrin ɗan bidi'a, sannan za ka fahimci yadda magabata suka tsani ɗan bidi'a. To duk yana cikin wannan littafi ɗin. Sannan abu na gaba da yake cikin wannan littafin shine, alhamdulillah, akwai wasu maganganu na dakta wanda suke da muhimmanci amma ba a rubuce suke ba, amma na saka su a cikin wannan littafi, irin su kashi ya fi maulidi. Duka insha Allah da a same shi a cikin wannan ɗan ƙararramin littafi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Amin, amin. To za mu fara da na farko, cewa 'yan bidi'an Najeriya ƙasƙanci ya tabbata a gare su. Abin da yake faruwa, 'yan uwa, a Sokoto, kowa ya san ƙarshen kunya da ƙasƙanci ya ƙare ma 'yan bidi'a. Malam Musa Lukuwa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya fito ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah da bakinsa ya faɗa. Wani sahabi ya zo ya same shi ya ce, "Aina abi?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Babanka yana wuta." Har ya juya, falamma qaffa, har ya juya ya fara tafiya, manzon Allah ya ga yanayinsa, ya ce, "Zo, ai ba iya babanka ba ne, har da mahaifina ni ma yana wuta." Mu kuma idan manzon Allah ya faɗa abu, ba ma ja in ja da shi. Idan manzon Allah ya ce uwar, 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 idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uwar mai barewa tana wuta, wallahi da mu ce tana wuta. Idan manzon Allah ya ce uwar mai barewa tana wuta, za mu ce tana wuta. Don haka mu ba ma ja in ja da manzon Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Don haka duk abin da manzon Allah ya yanke, wala mu ba ma ja in ja. Kowaye manzon Allah ya ce yana wuta, mu dan wuta ne a wajen mu. Kuma ba mai barazanan da ya isa ya hana mu karanta wannan hadisin. Za mu ci gaba da faɗa cewa inna abi wa abaka finnari. ‘Yan bidi'a, mutu bi gaizikum, ku mutu saboda baƙin ciki da damuwa. Amma wannan hadisin, yadda ba ku so a faɗa, wallahi sai mun faɗa. Abin da yasa nace abin kunya ya ƙare a gare su shine malamai sun gagara karewa. A ce duk faɗin jihar Sokoto an rasa malami guda da zai iya fitowa ya tunkari Malam Musa Lukuwa akan karanta wannan hadisi. Wai sai aka ɗauko wani tsohon ɓarawo, wani tsohon ɗan fashi da makami, tsohon ɗan ta'adda mai kashe mutane, tsohon ɗan ƙwaya. Har yanzu idan dai zauna sai dai jingina da mashin, saboda shi da kansa da ka ga yana lawai-lawai kamar zai faɗi. Koyaushe a cikin ƙwaya yake, wai shine yake ce zai kashe malamin addini. Kuma abun takaici, wai fa shi ma turo shi aka yi, wai mitin aka yi tsakanin fada da gidan gwamnati da wasu malaman bidi'a aka turo shi. Sai ayan ta yi kama daidai da al'amarin, sai yi kama da ayan da ta zo a cikin Suratul Qasas. Allah madaukakin sarki ya ce, Suratul Qasas ne ko Namli? Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Wa makaru makaran wa makarna makara. Allah ya ce fahum la yashurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin. Allah ya ce a cikin wannan garin da Annabi Salihu yake Akwai wasu gungun jama'a guda tara, su ne asalin munafukai na garin, su ne jagorori maɓarnata na garin. Allah ya ce yufsiduna fil ardi, suna ɓarna a ban ƙasa, wala yuslihuna, Allah ya ce ba sa kawo gyara. Ɓangaren da suka shirya ma Annabi Salihu wancan al'amarin gidan gwamnati ne da fadan sarki da malaman bidi'a da malaman shirka, su ne suka haɗu suka yi mitin, suka turo ɗan iskan cikinsu, suka tura shi je soke raƙuma. Allah ya ce mitin suka yi, ƙalu suka ce taqasamu billahi, ku zo mu haɗu, kowa ya rantse da Allah, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, mu afka masa shi da iyalansa cikin dare. Wannan shine irin mitin ɗin da aka yi wa Annabi Salihu, irin mitin ɗin da aka yi wa Malam Musa Luko da Malam Murtala Asada kenan, cewa a zo a afka musu cikin dare, a tura 'yan iska su afka musu cikin dare. Ai shi ɗan iskan ya ce wallahi sun yi niyyar zuwa, amma jami'an tsaro sun ce masa ya ɗan dakata, abun ya fashe. To an ba da kwangilan maɗan shaye-shaye, ɗan ƙwaya ya fito kuma midiya na ta bayani, ya ce gwamna ma ya san, Alu ma ya san da al'amarin, ya san da abin da yake tafiya, da shi ake shirya abin. Na ce ɗan ƙwaya baya da hankali, an yi sikirar da kai, an yi abu a sirrance a ɓoye, ka zo kana fasawa. Allah kenan. Wato abin da saƙon da ya kamata a gane a nan shine yadda ya saba kashe mutane fa ba haka jinin malami yake ba. Wallahi jinin malami bala'i ne. Tun fa bai isa wajen malamin ba Allah ya fasa al'amarin. Shi yasa Allah ya ce wa makaru makara, sun shirya makircinsu. Allah ya ce wa makarna makara, mu ma muka shirya musu irin tamu. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim, kalle yadda ƙarshen makircinsu ya kare. Yanzu a Sakkwato waye ya ji kunya da Allah? Da fadan da take goya ma wannan ɗan shaye-shayen gindi, da gidan sarki, da gidan gwamnati, da malaman bid'a, su waye suka ji kunya? Su waye suke da izza? Ahlus sunna. Malam Musa Luko da Malam Murtala Asada da sauran ahlus sunna su ne suke da izza. Don haka Allah ya kare su, kuma muna fatan Allah ya kare su. Kuma muna ci gaba da addu'a, muna jefa munanan addu'a. Duk wanda yake da hannu wajen shirya makirci wa Malam Musa Lukuwa, wanda yake da hannu wajen shirya makirci wa Malam Bello Asada, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su. Shi Mai Barewa, Allah ya sa ya mutuwa irin na kare a sarwa, ya yi mutuwa irin na kare akan bola. Yadda ya zama mushriki arne yake sa layu a jikinsa, yadda ya shirya makirci, yadda ya kullanci sai ya kashe malaman sunna, ya Allah ka kaskantar da shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka wargaza rayuwansa, Allah ka daidaita shi, ya Allah, da shi da masu goya mai baya, Allah ka yi maganin su, ya Allah. Don haka za mu ci gaba da jefa munanan addu'o'i. Sannan magana na biyu shine, duk wanda fa ya taɓa Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada, kar fa yi tsammanin iya ahlus sunnan Sokoto ne da su ɗauki mataki. Wallahi tallahi, da ahlus sunnan Najeriya ake yi, da ahlus sunnan Afirka ake yi, da ahlus sunnan duniya ake yi. Kuma wallahi duk wanda ya taɓa su, ai Malam Jafar da aka kashe shi ba mu san wa ya kashe shi ba. Malam Albani da aka kashe shi ba mu san wa ya kashe shi ba. Malam Umar Dan Mai da aka kashe shi ba mu san wa ya kashe shi ba. Amma wanda suka shirya kashe Malam Murtala Asada mun san su waye ne. Wallahi idan kuka sake, wallahi ba mutuwa ba, in wani abu ya samu lafiyansa, wallahi da ku ga bala'in da ba ku taɓa gani ba a Najeriya. Wallahi ba za mu yadda ba. Idan ahlus sunnan Najeriya za su kare kaf akan jinin malami ɗaya, wallahi za mu kare. Menene a cikin duniyar nan? Ina ce mu mutu mu tafi aljanna ne. To menene a cikinta? Don haka ƴan uwa, muna ƙara jan kunne ga waɗannan ƴan iskan Sakkwatan. Duk ɗan iskan da ya taɓa mana malami, wallahi sai mun yi maganinsa. Wallahi sai ya ga bala'in da ya fi bala'in bandit, sai ya ga bala'in da ya fi bala'in Boko Haram. Idan da a ƙarar da mu gaba ɗaya akan malamanmu, wallahi sai dai a ƙarar da mu. Wannan malamin wallahi ban ƙara yadda da istiƙamansa da tsayuwansa ba, wallahi sai yadda nake jin karatuttukansa. Wannan malami salafi ne na gaske, malami ne na gaske, malami ne mai tsayuwa akan gaskiya. Amma an matsa mana a kauda Malam Jafar, a kauda Albani, a kauda wani, a kauda wani. Ana so sai an karar da malaman ƙasan. An bar malamai 'yan kwaram, 'yan raraka, waɗanda su ba sa iya ce komai sai tarin manyan tumbuna da cin abinci da neman alfarma a wajen siyasa. Don haka wallahi duk wanda ya taɓa mana waɗannan malamai, wallahi ba za mu bari ba. Sannan bayan shi ɗan Mai Barewa ne ko Mai Barewa ne, Bayan Mai Barewa, ƙasƙantaccen da aka sake turowa waye ba da kariya ma 'yan fim, ma 'yan bidi'a, shine Sadiq Sani Sadiq. Shi kuma da ya tashi kwabansa ma sai ya zagi manzon Allah. Saboda jahilci da daƙiƙanci irin na Sadiq Sani Sadiq. Wai kun san me yace? Wai da wanda ya faɗi hadisin, wa ya faɗi hadisin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wanda ya ƙirƙiro hadisin, da wanda ya rubuta hadisin, da wanda ya yarda da hadisin, da wanda ya ji daɗi an karanta hadisin, duk sai ya tsine musu. Da wanda ma ya ga bai kyauta ba, shi ma Allah gaba ɗaya sai musu gongoro. Amin, amin. To wannan la'anan nan shi ma ya zagi manzon Allah. Sadiq Sani Sadiq ya tsine wa manzon Allah, ya la'anci manzon Allah. Allah ya tsine masa. Allah ya tsine masa. Allah ya sauwaka. Wallahi 'yan bidi'a kun ji kunya. In dai ba za ku iya magana ta ilimi ba, kun san Allah, idan da a tara malaman Najeriya, ba malaman Sokoto ba, a sa Malam Musa Lukuwa a nan a ce su kare wannan maganan da ilimi, wallahi ba za su iya karewa ba. Kun ga wannan hadisin da wannan matsala din, wallahi aqida ce ta ahlus sunna. Duk ahlus sunnan da kaga ya fito na rawan kafa akan ta, ɗayan biyu ne. Ko dai ɗan siyasa ne. Kun sa a Sokoto na ga wani ɗan takarar gwamna ya fito ya ce a'a, hadisin ba a fahimce ta bane. Malam, kai kana takarar gwamnan ka ne, ka je kai ta takarar gwamnan ka, siyasan ka kake. To haka da aka ga wasu malamai da suke mu'amala da 'yan bidi'a, sai ka ji ya fara ce a hadisin a'a, ai akwai maganan ahlul fatara, akwai kaza, a'a, ƙarya ne. Wannan hadisin ka ji mutum na kwana, ko dai ɗan siyasa ko munafikin malami. Amma in dai ahlus sunna ne, bai ɗaya aqidan mu ne, kowa ya yarda da wannan hadisin. Ba kuma iya hadisin bane fa, hadisin fa ba guda ɗaya bane. Manzo Allah ya ce na nemi izini a bar ni na roƙa mu mahaifiyata gafara, yace an hana ni. Yace na nemi izini in je in ziyarce ta, Allah ya bani dama. Manzo Allah aka ganshi cikin tashin hankali. Wasu malamai sun kawo wannan hadisin ne a ƙarƙashin babin bai halatta yi addu'a wa mushrika ba. Waɗannan maganganun suna na a cikin littattafan hadisi, suna na a cikin littattafan tafsiri, ba wani wanda ya isa ya zo ya kare ta da ilimi. Wallahi ba wanda ya isa yi magana akai. Don haka wannan magana haka take, inna abi wa abaka finnari. Za mu ci gaba da karantawa, mutu bi gaizikum, wanda ya so ya zo ya kashe mu gaba ɗaya. Idan da a fara daga Sokoto sai a yi su har Bauchi, duka aqidan mu ne, mun yadda inna abi wa abaka finnari. Wallahi manzo Allah tunda ya faɗa mun yadda, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa, wannan ƙarshen abin kunya ne kuma ƙasƙanci ne ga 'yan bid'an Najeriya. Ba sa iya kare addini da kansu, sai dai ko su haɗa baki da gwamnati kamar yadda aka yi ma dakta, Allah ya ji kansa, ko kuma a haɗa baki da 'yan daba da 'yan iska su je su shirya makirci a ce da a farmake shi. To amma alhamdulillahi, Malam Murtala Asada, Allah ya ƙara ma lafiya, da ya atisaye gaba ɗaya sai na ga Mai Barewa ya tsure, sai ya fara bare-bare. Don haka Malam Murtala Asada, duk wanda ya zo gidanka ka buɗe mai wuta wallahi. Duk wanda ya zo gidanka zai kawo mahari, ka buɗe mai wuta. Famani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atadu. Duk wanda ya muku ta'addanci kuma ya ta'addanci. Duk wanda ya kawo ma hari gidanka yace zai kashe ka saboda bai yadda da abin da kake kai na aƙida ba. Waye kai 'yan Tijaniya barna? Su ce Inyasi Allah ne, kullum ana gani a midiya. Su ce Inyasi kaza ne, ga sunan su Anisi duk ana jin su. Ga su Baban Salma da ya mutu, ga su dan anti, kullum ana jin su suna cewa na Allah ne. Amma wa ya taba su? Ina ruwan wani da su? Mu da ilimi muke zuwa mu kare, amma su saboda ba su da abin da za su kare da shi, sai suka koma a turo 'yan iska, saboda Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada ba za su taɓu ba, sai dai ƙarshe a yi amfani da 'yan iska, 'yan daba. Allah ya kare mu. To yadda fa kake jin kai ma ɗan daba ne, ɗan iska ne, a cikin ahalu suna ko wasu tsofaffin 'yan daba ne, 'yan iska ne. Wallahi su ma sun ajiye addunan su ne, idan abin ya matsa su ma za su dawo. Wallahi duk yanda kake jin kana da taurin kai, wani wallahi yayi taurin kan da ya taka naka wallahi. Don haka idan kana, Allah ya kare, ba aboci yayi ba, wallahi da abauci ne yayi ma wani malamin sunna wannan rashin kunya, na rantse ma da Allah da yanzu he dai ya bar Bauchi wallahi. Dan daba, dan iska, dan ƙwaya, dan ƙwaya, har a ce wai yana da zarran da zai zo fito zai kashe, ya ce dai kashe malami. Kai a garin nan fa dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana wallahi wani dan daba. Dan siyasa ma baya taɓa malami ya sha, ballantana dan daba. Don haka Allah madaukakin sarki ya kare mana mutuncin malamanmu.
Allah kuma ya ba su kariya, Allah ya tsare su daga dukkan wani makirci. Don haka wannan littafin insha Allah kai tsaye da mu fara karanta shi duk lokacin da muka samu dama. Littafin muka yi shi ɗan ƙarami, ɗan daidai saboda daɗin hadda. Kuɗin sa ma kuma ya zamo ɗan kaɗan, ₦500 ne. Duk wanda yake buƙata zai karɓa wajen Malam Suleiman mai shago insha Allah, mai kaset. Don haka kai tsaye da mu shiga cikin karatu a wannan littafi. Sai dai gabanin mu fara karanta wannan littafi, kun ga sunansa Nasa'ihu Salafi fi Ta'dhiri min al-Bid'i, nasihohi da jan kunne da gargaɗi wanda magabatanmu suke yi game da wajen jan kunne game da biɗa. Don haka wannan shine wannan littafi. Akwai wasu malamai a ƙasan nan da na ba su kyautan waɗannan littattafai. Akwai Malam Usman Mai Dubun Isa, na masa tukuici da wannan littafi na musamman guda 10. Zan nemi ɗan saƙo insha Allah wanda yake da alaƙa da shi a Kano a bayar a kai masa har gida insha Allah. Sannan akwai Malam Usman Mai Dubu Isa, don masa wannan kyauta ne a matsayin tukwici ko kuma in nuna masa farin ciki na saboda yadda yake karya Tijjaniya a jihar Kano, yadda yake faɗa da Ƙadiriya a jihar Kano, yadda yake faɗa da shirka a jihar Kano. Don haka wannan bawan Allah akwai buƙata a ƙarfafe shi akan aiki da yake yi. Don haka zan tura masa wannan littafi guda 10. Ina fatan malam zai karanta wa ɗalibansa, kuma shi ma zai ci gaba da karantarwa akan irin wannan tsari da muke ta manhaji ta Ahlus Sunnah wal Jama'a. Malami na biyu da nake so na tura mai wannan littafi shine Malam Alƙali Zaria ko Dr. Alƙali Zaria. Shi zan tura masa ne a matsayin tunasarwa da nasiha. Na san malam ya karanta, amma ina so ta zama masa tunasarwa da nasiha. Shi ma insha Allah zan tura masa kofi in Allah da za a kai masa har Zaria. Sai dai shi gaskiya bani da contact ɗinsa, inda wani wanda yake da hanya sai ya dan same ni bayan an gama karatu. Ina so a kai masa har gida, kuma ina fatan malam shi ma zai karantar da almajiransa. To wannan kenan. Wannan littafi pages ɗin ba sa da yawa. Insha Allah za mu fara karatu. Ina fatan ƴan uwa suna da shi a hannunsu. Za mu fara karatu kai tsaye cikin wannan littafi. Da mu fara peji na farko. Ga sunan littafin Nasaihu Salafi fi Tahdhiri min al-Bid'i, talifu al-Ustaz Muhammad Kabir Umar Jahu. Akwai malamin da na bashi taqdim na littafin, yayi muraja'ar sa, shine Dr. Nuruddin Muhammad Fatih. Shi ma dakta ne a BUK, wanda ya duba wannan littafi sosai, kuma alhamdulillah ya mun wasu 'yan tunasarwa da gyararraki. Alhamdulillahi rabbil alamin, ko alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi rahmatihi tanzilul khairat wa ta'ummul barakat wa bi atfihi tashulu su'ubat. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعباد وعلى آله وصحبه ذوي المأثر والأمجاد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد وبعد. Wannan shine muqaddima da Malam Nuruddin ya rubuta. Malam Nuruddin yayi godiya wa Allah madaukakin sarki, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda duk wani abu na ni'ima, duk wani abu mai kyau tana cika ne, duk wani aiki mai kyau tana cika ne da izinin Allah. Allah madaukakin sarki shi yake yassare wa mutum ya samu ya cika duk wani aiki na ƙwarai. Wa bi rahmatihi tanzilul khairat, duk wani rahama da kaga ya sauka ta sauka ne daga rahaman Allah. Wa ta'ummul barakat, duk wani albarka da kaga ka samu a duniya to ana samu ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa bi atfihi tashulul usubat, da kuma tausayawa da irin afuwa ta Allah da yafiyar Allah, nan ne duk wani abu mai wahala sai kaga Allah ya sauwake maka. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil ibad, tsira da aminci su tabbata ga wanda aka aiko shi ya zama rahama ga bayi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi, da iyalan gidansa da sahabbansa. Kun san mu ahlus sunna mun yarda da iyalan gidan manzon Allah, mun yarda da sahabbansa. Shi yasa duk lokacin da mu yi sallati wa manzon Allah sai mun hada da abokansa. Su ƴan Shi'a suka ce iya iyalansa ne banda abokansa.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.